Mishi color daga black zuwa white. Sai ga placing ɗin shi a saman wancan yanda zai bada overlay kamar haka. Yawwa. So bayan ka placing ɗin shi haka, sai kuma ka sake taɓa shi, kamar danna duplicate, ka sake taɓa duplicate, ka dawo ƙasa, ka rage mishi size. Zan fara making ɗin shi black. Here's the color black. So sai ka daidaita shi a nan haka. Bayan ka daidaita shi, sai ka sake taɓa duplicate. Ka yi duplicating ɗin shi, ka saita shi a saman wancan and change the color to white. Ba ƙara zooming ɗin page ɗin saboda ya bamu damar placing daidai inda muke so. Yawwa, so haka yayi. Here's the wordmark logo, sai kuma combination logo. Sunan brand ɗin Zainab Kitchen, category restaurant. Yanzu ka taɓa wannan dot ɗin da yake tsakiyar sama, sai ka taɓa create new design. Shi ma ka tafi da ganin sun bamu solution na logo. Direct kawai ka taɓa shi ma zai buɗe maka. Ka sauke wannan template ɗin, baka buƙatar sa. Ka fito da element ɗin nan, ka taɓa element, kai searching semi circle, semi circle gradient, gradient. Kai searching ɗin shi semi circle gradient. Let's see, bari mu duba graphics. So ga wannan, sai mu zaɓe shi, zai yi. Wannan yayin da muka zaɓe shi, bayan an daɗa resizing ɗin shi, sai ka saka shi haka. Za mu canja mishi color. This one, bari mu zaɓi wasu color kenan. Bari mu shiga nan color, irin wannan color mai scrolling wannan bar ɗin. So wannan color zai yi, I guess. Sai mu cancel mu fita. Sai kuma daga import ribbon ɗin mu taɓa text. Add a text box. Mu rubuta sunan brand ɗin da za mu yi aiki da shi, which is Zainab Kitchen. Yanzu za mu rubuta Zainab, Zainab. Mu canjin font ɗin zuwa Henderson 1. Henderson, Henderson 1. Gashi nan Henderson 1. Sai muyi cancel. Muyi sizing ɗin shi haka, I guess yayi. Sai kuma mu sake taɓa element. Sai muyi cancel searching ɗin da muka yi ɗazu. Mu ƙara yin searching ɗin text divider. Text divider and tick. Text divider and tick. Sai mu dawo graphics, shi ma from all.